أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan fili namu na Sirrin Aljanu Magani. Kuma idan ba a manta ba, muna bayanai ne insha Allah akan abin da ya shafi magani a musulunci. Yau insha Allah ina so yin bayani akan abin da ya shafi cikakken bayani akan abin da ya shafi ciwo na corona wanda ya firgita duniya gabaki ɗaya, kowa yana neman mafita. Kafin in ci gaba insha Allah, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel namu, ma neman alfarma a dangwala mana subscribing, saboda subscription ɗinku ya taimaka mana ƙwarai da gaske wurin ƙarfafa mu da ƙara mana ƙarfin gwiwar yin bincike da kuma yaɗa fa'idan da muka samu wurin bincike. Sannan abu na biyu da nake so magana kan kafin in ci gaba shine, ya kamata a ce mu musulmai kowane lokaci idan abu ya faru a duniya ya kasance muna gaba-gaba wurin bincike da kuma ƙoƙarin kawo al'umma mafita. Ba wai kawai sai abin da ya shafi addini ba, hatta abin da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum, lafiya da sauransu, ya kamata a ce ma daga cikin gaba-gaba wurin bincike, domin tabbas ja bayan da muke yi, komai ya faru mu zara ido muna jiran sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo bayani, kuma in ta kawo duk abin ta faɗa sai mu yarda da shi, kai ka ce a Ƙur'ani ne ko a hadisi aka same shi. Yanzu misali, duk ciwon da ya zo in suka ce babu maganinsa, sai mu yarda babu maganinsa. Alhali mu manzo Allah ya gaya mana cewa ba cutar da Allah ya halitta ba tare da ya halicci maganinta ba, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Faɗin manzon Allah cewa wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba, ke nuna cewa tabbas abin da ake buƙata shine a yawaita bincike. Insha Allahu za a kai ga lokacin za a same shi. Wannan abin da ya kamata mu musulmai mu yi kenan, amma sai muna ja baya ƙwarai da gaske cikin irin wannan al'amura. Wannan kuma ya dace da faɗin Imam Shafi'i da yake cewa mu musulmai muke da magani, mu muke da ilimin magani, amma sai muka yi sakaci muka bar ma Yahudu Nasara suka zo suna juya duniyar da shi. Wannan magana gaskiya ne. Akan coronavirus ko HIV ko makamancin wannan, sai ka iske kowa ya ja bakinsa ya yi shiru, ana jiran sai Turawan sun samu sun gaya Majalisar Ɗinkin Duniya ta wuce ga maganin, sannan a yarda cewa ga maganin. To wannan ina mai ba mu shawara akan cewa mu tashi mu dage mu fito daga wannan ƙasƙanci da muka ɗora ma kawunan. Muna fata Allah ya taimaka. Abu na uku da zan magana a kansa kafin mu zo kan maganar coronavirus shine maganar hana sallah da aka yi a masallaci, da ma Juma'a ba a samu an yi Juma'a ba, yau Juma'a ba a samu an yi Juma'a ba. Duka sannan wasu musulmai suna tambaya akan halaccin haka ko kuma me hukuncin haka a musulunci, domin an kira ni da yawa a waya ana min wannan tambayoyi. Tabbas babu laifi da aka samu kai a cikin irin wannan hali, hatta abu na ibada a jinkirtar da shi. Ba ga ai ba hana sallan aka yi ba, cewa aka yi kowa a gidansa, a rage takaita taruwa saboda gudun kada a yaɗa wannan cuta ta wannan hanya. Abu ne mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa ya yi umarni a yi sallah a gidaje saboda ruwan sallah, saboda ruwan sama kawai. Ruwan sama kawai ya sa manzo Allah ya ce ladan in ya tashi kiran sallah ya ce ala sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. Kuma mun sani cewa ruwan sama baya kisa, ruwan sama baya kisa. Amma wannan coronavirus ɗin idan ya shafe ka, zai aka iya zaka ka shafa ma iyalinka da 'ya'yanka a gida. To haka kenan ba laifi ba ne dan an ce a dakatar da sallah wani lokaci. A babi na musulunci, musulunci ya bai ma lalura muhimmanci da kuma abin da ya shafi tsoro, duka akwai hukunce-hukuncensa. Haka ina kira ga 'yan uwa musulmi, kada mu ji komai, kada mu damu. Na san son addinin mu da kuma ƙaunar addinin mu zai sa mu ji kunci a ranmu a ce an hana Juma'a ma saboda wannan abin. Babu komai, ya halasta a shari'a a yi haka. Muna fata Allah ya sa mu dace. Sai magana mu akan coronavirus. Zan yi magana insha Allah a kansa. Zan yi magana akan na farko jikin ɗan adam a ɗabi'ance, yadda Allah ya halicce shi, hikimar da Allah ya zuba a cikin jikinmu na yaƙan cututtuka. Na biyu, in Allah zan magana akan shi pathogenesis na shi coronavirus, ma'ana ɗabi'arsa da yadda yake rayuwa da kuma ɗabi'unsa shi coronavirus. Domin hanyar samun maganin kowane ciwo shine farko a fara duba ɗabi'an wannan ciwo, yadda yake tafiyar da rayuwarsa, ɗabi'unsa da sauransu. Abin da ake fara yi kenan. Sannan kuma a dibi sauran magungunan da ake da su, wani magani ne ke ɗauke da sinadarin da ya ci karo ko kuma zai iya tunkarar ɗabi'an wancan maganin, wancan cuta. To da haka ne sai ga an samu maganin da zai iya kashe wancan cuta kai tsaye. Sannan zan magana akan hanyoyi ɗayan biyun da magani ke aiki. To da yanayin ɗabi'ar jikin mutum.
Tabbas jikin mutum Allah ya zuba sinadarai da ƙwayoyin halittu a cikin jikin mutum masu kyau da marasa kyau. Shi yasa muke da bacteria masu kyau, muke da bacteria marasa kyau. To a cikin ƙwayoyin da Allah ya zuba a cikin jikin mu akwai abin da ake cewa white blood cells, ma'ana ƙwayoyin jini na farare, kuma waɗannan su ne asalin abin da ake cewa garkuwan jiki, your immune system. Suna da yawa kala-kala. To waɗannan garkuwan jikin namu su ke yaƙar cututtuka idan suka shiga cikin jikin mutum. Wani lokacin ma in suna da ƙarfi za su yaƙi wannan cutar ba tare ma shi mara lafiyan ya san an yi aikin an gama ba. Wani lokacin kuma ɗan ji alamu saboda me? Saboda yanayin ƙarfin ciwon da kuma irin ƙarfin gwagwarmayar da shi garkuwan jikin naka ya yi wurin yaƙar wannan ciwon. To waɗannan garkuwan jikin namu shi ne Allah ya zuba a cikin jikinmu domin kare duk wani irin cuta da ke ƙoƙarin shiga cikin jikinmu. To shi kuma magani, duk wani irin magani da ake da shi a duniya ɗayan biyu yake yi. Ko dai ya kasance maganin na ɗauke da sinadarai da zai je kai tsaye ya hallaka wancan ƙwayan cutar da ke addabanka. Ko kuma ya kasance a'a, shi wannan maganin abin da kawai zai iya yi shi ne ya inganta garkuwan jikinka, ya motso da shi, ya zaburar da shi ko ya ƙara masa ƙarfi don shi garkuwan jikin naka ya je ya yaƙi wancan cuta da ke addabanka. Wannan iyakar abin da ake yi kenan galibi. In dai ba fiɗa za a yi maka a cire ciwon ba ko makamancin wannan, in dai magani za ka sha, to ɗayan biyun nan maganin ke yi. Ko dai ya kashe wannan ciwo kai tsaye saboda yana da sinadarin da ciwon baya so, ya saɓa ma ɗabi'an ciwon, ko kuma ya ƙarfafa garkuwan jikinka, garkuwan jikinka ya je ya yi aikin. Ina fata muna ganewa. Shi yasa muke da abin da ake cewa immunization, ma'ana rigakafi. Shi ma rigakafin ba wani abu ba ne, kawai cutan da ba a so ya dame ka ne shi za a ɗebi ƙwayoyinsa a harvesting ɗinsu da yawa, ma'ana kamar a ƙyanƙyasar su kenan. Aka ƙyanƙyasan su sai a tsira maka a jikinka saboda garkuwan jikinka ya saba da su, ya san su, ya gane ta yadda suna zuwa zai gane su, ya ɗauki mataki a kansu, ya wargaza su. Wannan shine abin da ake a rigakafi. Ƙwayoyin cutukan ake ɗibawa a gyaggyara su, a yi modifying ɗinsu, a yi abin da za a yi, sai a mai da su allura a tsura maka a cikin jikinka, sai garkuwar jikinka ya yaƙe su. Shi yasa wani lokacin ake allurar rigakafi za ka ɗan ji zazzaɓi ko makamancin wannan. To garkuwar jikinka ya saba da shi, ya san shi kenan. Da zaran ya kawo hari na gasken, ya kawo hari, garkuwar jikinka nan da nan zai gane shi ya murƙushe shi. Kamar baƙon dauro, abin da ake yi kenan. Allah ya sa mu dace. Sauran magungunan da ake sha kawai ana shan su ne don su taimaka. Misali, in malaria ya saka ciwon kai ko saka zazzaɓi, to sai a baka magani da kwantar da wannan zazzaɓin kafin shi maganin malaria ne ya je ya gama da wancan cuta, ko kuma kafin maganin ya inganta garkuwar jikinka, garkuwar jikinka ya aikin. Kawai shi kenan abin da ake kira. Shi yasa likita zai baka magunguna da yawa, ga maganin zai kashe cutar misali, ko inganta garkuwanka ya je ya yaƙi cutar, ko sannan kuma a baka maganin zai rage maka symptoms ɗin da kake jin ciwon kai ko zazzaɓi ko makamancin wannan. Wannan iyakacin abin da magani ke yi kenan. To sai mu dawo kan abin da ya shafi shi kanshi ɗabi'a na coronavirus ɗin. Masu bincike sun gaggauta yin bincike a kansa, kuma ɗabi'a haka scientists suke. Da zaran ciwo ya zo, abu na farko za a fara shine a bibiyi pathogenesis na wannan ciwon, a ga ɗabi'arsa, a ga sai a san ya za a ɓullo maganinsa. Suka ce coronavirus yakan fara ne a cikin hancin mutum. Shi yasa aka ce mu wanke hannu, mu daina taɓa hannu sosai, mu daina taruwa saboda atishawa. A hanci yake farawa, kuma a nan yake mafi yawancin rayuwarsa kashi na farko. Daga nan ne zai ƙoƙarin yaɗuwa. In ya yaɗu, ya gama rayuwarsa daga cikin karan hancinka zuwa maƙoshinka ko ƙasan maƙoshinka kaɗan, wanda suke ce ma upper respiratory tract ɗinka. A nan zai fara rayuwa. Kuma idan ya je wannan wurin, symptoms da ake fara samu, ma'ana alamun cewa yana wannan, alamunsa za a fara gani shine sore throat, irin ƙurajen wuya ɗin nan masu zafin tsiya. Sore throat, ɗan zazzaɓi zazzaɓi, sai ɗan tari wanda bai taka kara ya karya ba. Su ake fara samu idan coronavirus ya gangara cikin maƙoshinka. To amma su ma sun yadda, sun tabbatar da cewa idan har garkuwar jikinka yana da ƙarfi a wannan level ɗin, garkuwar jikinka zai iya gama da coronavirus ɗin ba tare da ka ma sani ba. Inda yake da illa shine idan ya bypassing ɗin garkuwar jikinka, ma'ana ya sulale, garkuwar jikinka bai gano shi da wuri ba har sai da ya kai lower respiratory system ɗinka, ma'ana manumfasanka na ƙasa. Na manumfasa system yadda aka raba shi biyu, akwai na sama daga hanci zuwa maƙoshi, ƙasan maƙoshi, sannan kuma akwai na ƙasa daga maƙoshin zuwa can cikin huhu. Shi ne ake ce ma lower respiratory system ɗinka ko tract, lower respiratory tract ɗinka. To idan ya kai can ne yake yin damage, domin da zaran ya kai can dama ya hayayyafa, sai ya sababa maka kumburin manumfasan, ma'ana huhunka da ke cikin cikinka, ya sa masa kumburi. Daga wannan kumburin ne Sai mutum ya soma samun tari mai zurfi, ma'ana tari mai ƙarfin gaske, sannan kuma ya soma jin zafi a ƙirjinsa ko ƙunci, ɗaurewan ƙirji, sannan kuma numfashi ya soma zama abin wahala. Daga nan kuma mutum ya soma kama hanyar gangarawa kenan. To suka ce abin da coronavirus yake ɗabi'arsa kenan ga jikin ɗan adam, sai ya kai huhu ne tukunna yake halakar ɗan adam. To abin da nake so mu gane a nan wurin shine su kan sun yarda cewa garkuwan jikinka na da mene, na da tasiri ƙwarai da gaske wurin magance tun yana nan wurin. Amma idan ya kai ƙasa, to a lokacin garkuwan jikin naka idan ya ga ya soma maka damage, kila ya sababa maka wannan kumburin already, tarinka ya soma yin zurfi da zafi, sannan kuma ƙila numfashinka ya soma wahala, suka ce ƙila a lokacin ne garkuwan jikinka zai ankara. A ƙoƙarin da garkuwan jikinka yake yi don ya tura mayaƙansa su chemical ne da su enzymes don a yaƙi coronavirus ɗin, to sai ga kuma ƙarshen ta garin ƙoƙarin shi na kashe coronavirus sai kuma ya je yana ɓata maka tissue na huhunka, ya ƙara kawo wasu damage kuma. Abin da suka ce garkuwan jiki. Haka suna nufin garkuwan jikinka a ƙoƙarinsa na kashe coronavirus ko kare ka daga shi, shi ma ya taimaka wurin mene, wurin ƙara damage a cikin huhunka, wanda hakan ke taimakawa mutum ya mutu. Shi kuma wannan suna ce masa autoimmune. Ma'ana autoimmune shine ƙoƙarin garkuwan jiki don kare ka daga cuta sai ya aikin da ya fi abin da ya fi ƙarfin jikin naka har ma ya maka illa. Abin da suke nufi kenan. Muna fata Allah sarki ya kare mu. Abin duba a nan wurin shine, na farko dai mun san da jikinmu ke aiki, garkuwan jikinmu yana tasiri ƙwarai da gaske wurin kashe cututtuka. Na biyu, mun san ɗabi'ar shi wannan cuta cewa yakan fara daga hanci iya nan wurin, kuma yakan samu kamar kwana 14 a wurin kafin ya tafi can ƙarƙashin huhunka. Kaga kenan abu na farko da ya kamata mu fara dubawa shine mafita akan coronavirus shine mutum ya inganta garkuwar jikinsa. Idan ka inganta garkuwar jikinka, ka kenan tun daga nan ko in Allah ya kaddara maka ka same shi, tun daga nan kenan za a fara magance shi. In ka bar abubuwan da suka kamata, ka wanke hannunka, kai kaza, kai kaza, baka cuɗanya da mutane sosai sosai, amma dai Allah ya kaddara ka samu, to kafin hakan ya faru sai ka ɗauki matakin inganta garkuwar jikinka. Daga cikin binciken sun tabbatar cewa lallai mutanen da suka fi saurin kassara da shi wannan coronavirus ɗin su ne waɗanda garkuwar jikinsu ya rauni, ko saboda shekaru ko kuma saboda wasu dalilai. Kaga a nan dai har wa yau suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa da kuma fahimtar da mu akan cewa garkuwar jiki yana tasiri ƙwarai da gaske akan wannan matsala ta coronavirus. Don haka a taƙaice idan muka fahimci wannan, muka fahimci cewa lallai jikinmu na da tasiri ƙwarai da gaske wurin magance duk cututtukan da ake da shi. Sannan akwai magunguna da magani ma karan kansa ko dai inganta garkuwar jikinmu ko kuma ya je ya kashe ma ciwon directly. Wani lokacin wurin neman maganin da kashe ciwon directly shine ake samun tsaiko har jama'a su halaka. To akan wannan matsalar coronavirus, a matakin farko wanda shine mafita a gare mu shine ka inganta ƙarfin garkuwar jikinka. Kuma ko da misali ya wuce ya zarce can ciki, akwai maganin da za a iya sha insha Allahu ya taimaka ƙwarai da gaske wurin farfaɗo da mutum ko kuma kawo ƙarshen shi a cikin jikinka. Don haka meye mafita? Babban mafita shine mu nemi abin da zai inganta ƙarfin garkuwar jikinmu. To menene za mu yi amfani da shi mafi sauƙi wurin inganta ƙarfin garkuwar jikinmu da shi? Mu yi amfani da habbatus sauda, musamman kuma man habbatus sauda wurin inganta ƙarfin garkuwar jikinmu. Kuma za mu ji dalili akan haka. Na farko dai sun yarda cewa idan ya je cikin tumbin huhunka yana mene, abin da zai fara haddasawa shine kumburin wannan huhun naka. Daga nan za ka soma samun wahalhalun da aka ambata a baya. Habbatus sauda yana ɗauke da sinadarin da ake ce ma thymoquinone da kuma hederin. Waɗannan guda biyu an tabbatar da cewa suna da inganci da kuma ƙarfi ƙwarai da gaske wurin magance abin da ake cewa inflammation, wanda abin da shi coronavirus zai fara haddasa a huhunka kenan in ya je inflammation, ma'ana kumburi, ya kumbura maka huhunka. To waɗannan sinadarai suna ɗauke a cikin man habbatus sauda, kuma suna da ƙarfi ƙwarai da gaske wurin kawar da shi abin da ake cewa inflammation ɗin. Kaga kenan ko da sannan kuma habbatus sauda yana ɗauke da sinadarai da dama da ke taimakawa wurin inganta ƙarfin garkuwar jiki. Sannan yana ɗauke da antibacterials. Sun faɗa suka ce a lokacin da garkuwar jikinka yake yaƙar coronavirus, ya shagaltu da yaƙarsa, wasu ƙananan infections ɗin za su iya faruwa sakamakon bacteria ɗin za su biyo baya su mamaye wannan garkuwar jikin. Dama can ƙila garkuwar jikinka ya sa musu ido, ba su sami inda za su samu shiga jikinka ba, amma tun da yanzu ya samu abokin yaƙi babba suna fafatawa, to su kuma sai su lallaɓo su ja wasu damuwa kuma. To shi wannan habbatus sauda ya ɗauke da antibacterials da za su iya tsayawa su yi gadin ko da garkuwar jikinka suna aiki, su kuma suna aikin kashe bacterials. Bayan ga thymoquinone da kuma wancan hederin ɗin wurin Rage ko magance kumburin da huhunka ya samu ta hanyar shansa ko shaƙansa. Shi habbatu sauda a cikin ruwan zafi in ana shaƙarsa zai taimaka ƙwarai da gaske. To sannan kuma ga antibacterial, zai taimaka ya kare duk shigowar wani cuta da zai shigo a cikin jikinka. Da haka a taƙaice gudunmawa ta a nan shine tabbas habbatu sauda. Kuma a nan za mu gane cewa shi yasa manzo Allah ya ce habbatu sauda na maganin kowane irin cuta, saboda sinadaran da ke cikin suna da yawa, guda biyu kawai na ɗauko. To kaga kenan habbatu sauda insha Allah zai taimaka na farko wurin inganta ƙarfin garkuwar jikinka, sannan na biyu yana ɗauke da waɗannan sinadaran da ko da virus ɗin ya wuce cikin huhunka, ba fata muke ba, insha Allah aka juri shansa zai taimaka wurin daƙile wannan kumburin da virus ɗin ke ƙoƙarin haddasa a cikin jikinka, har garkuwar jikinka ya dawo kuma ya yaƙe shi. Domin a lokaci guda yake wannan aikin shi habbatu sauda, da inganta ƙarfin garkuwar jikinka, sannan kuma ya zo ya magance sauran bacteria, ya kuma rage duk wani kumburi da ciwon ya dawo, sannan kuma garkuwar jikinka ya samu ƙarfin da zai iya murƙushe wancan virus ɗin. Hankali insha Allah sai ga mutum ya farfaɗo. Wannan shine insha Allah abin da ke ɗauke da shi a matsayin na ƴar takaitaccen gudunmuwa ga al'ummar musulmi. A nemi habbatu sauda, amma a nemi quality. Galibi wanda muka fi amfani da shi a Najeriya, wanda muka quality su muka yarda da quality, shine kamfanin Hemani wanda ake yin shi a Pakistan. Wannan sani kenan. Akwai wasu quality ma daban tabbas daga Makka ko Misra, duk suna da kyau insha Allah, amma wanda nake amfani da shi galibi Hemani ne. Kana iya samun 125 mm, sannan ka samu zuman ka rabin sa, rabin wannan ka 60 mm, ka haɗa shi ka dinga shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Yara 'yan shekara 3 zuwa sama su ma za a iya ba su cokali ɗaya da safe, sannan 'yan shekara 3 zuwa ƙasa su ma, yara 'yan shekara 4 zuwa sama za a iya ba su cokali 2 da safe da yamma, babu matsala. Yara kuma 'yan shekara 3 zuwa ƙasa a ba su cokali ɗaya da safe, kuma in so samu na safen a ba su su bayan minti 30 sannan su karya. An fi son haka. Wanda zai taimaka insha Allah wurin ƙarfafa garkuwar jikinku da garkuwar jikinmu insha Allah. Ko da bayan mun kiyaye dokoki, mun kiyaye taro, mun yanke hannun, mun yi wa sauransu, Allah ya jarabe mun same shi, to insha Allah ba zai wuce daga hancinmu zuwa maƙoshinmu ba, garkuwar jikinmu zai magance shi. Kuma ina so in so samu ne a sa a yi testing magani a gani, in har akwai mutanen da aka samu suna da wannan laluran, a raba mutum, a raba su gida biyu mana, waɗanda ake ba su habbatu sauda da zuma da wanda ake ba su wani abu can daban, a gwada a ga waye zai fi sauran farfadowa. Na tabbata wanda suke shan habbatu sauda da zuma su za su fi sauran farfadowa, domin waɗannan abubuwa ne guda biyu da Alƙur'ani, hadisi ya magana akan habbatu sauda, Alƙur'ani ya magana akan zuma. Da haka wannan a taƙaice wa musulmi, ba na shakka akan wannan haɗin zai taimaka ƙwarai da gaske wurin karewa da kuma ma warkewa insha Allah, domin dukkansu sun zo daga Allah wa sarki. Zuma muna da shi a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane a cikin sa. Habbatu sauda kuma ya ce ba magani da baya warkewa. Kuma idan kai bincike akan habbatu sauda, sinadaran da ke cikin sa da kuma abin da kowane sinadari ke iya aikatawa, za ka gamsu cewa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Dama shi as-sadiqul masduq ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yan uwa, kadan cika ku da surutu, zan baku a nan wurin insha Allah. Ina mana fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba, kuma Allah ya kare mu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu, dukkan musulmi na ƙwarai, Allah ya kare mu daga wannan musiba. Kuma sannan ina roƙon Allah masarki ya sa waɗanda suka shafi da wannan lalura ya zama kafara a gare su, wanda suka mutu kuma ya zama shahada a gare su. Mukamman mance duk alloban da ya zo alkhairi ne ga mutum, ko duk musifan da ya zo alkhairi ne ga mutum mumini ko musulmi in yi haƙuri. Wanda za su mutu a cikin wannan al'amari, in Allah ya sa su mutu da imani mana, insha Allah ana sa ran su yi mutuwan shahada. Wanda kuma za su wahala ba su mutu ba, ana sa ran insha Allah ya zama kafara ga kurakuransu. Mu kuma da tsoron ma da muka ji mu ma kan da tsoron da ya ba mutane, shi ma kansa jarabawa ce, dan Allah ya ce wallabul walakum bi shay'in min al-khawf, da tsoro aka fara. Ita kanta tsoron da aka ji da farko aka gegece aka sauransu, ita ma aka yi haƙuri aka mai al'amari ga Allah, sai a samu ladanta, don jarabawa ce ita ma. Muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari. Na kuma mai magana Malam Abubakar yake cewa ku huta lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.